Alfahari da ƙasar Nijar. Ya Allah, ka ƙara wa ƙasar Nijar zaman lafiya. Ya Allah, ka albarkanci ƙasar Nijar, ya Allah. Ya Allah, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, ya Allah, ka taya shi, ya Allah. Ya Allah, ana son a ga bayan shi, ana son a ga ya gaza, ya Allah, kada ka ba su daman ganin gazawansa, ya Allah.
Amin.
Nijar nan da 'yan shekaru, wallahi, ire-irenmu sai mun koma muna neman fili a Nijar. Allah, mun gode maka da ka fidda mutanen Nijar daga ƙuncin rayuwa, ya Allah.
Amin.
Duk da yake a har yanzu akwai dabbobi a Nijar wanda suke cewa gara gara da kuna zaune mutane ba ku da ‘yancin kai. Nijar, kamar yadda muke da Central Bank, Nijar ba ta da shi da. Faransa ita ke yin komai, duk abin da Nijar ta mallaka, Faransa ke da iko da shi. Ya Allah, kuma mutane, wai wasu su ce sun gwammace a koma haka. Wasu mutanen fa kana ganin su mutane ne, amma kwanyan dabbobi ne da su. Wata dabban ma, kai bari in gaya muku, in kana da kare a nan gidan, kana gana mishi azabar yunwa, maƙota suna ba an gaske ba, sai ka sha ƙafa ko ya labce ka. Nijar kam yanzu sun fara cin gashin kansu, amma al'ummar Nijar, don Allah don Annabi ku ƙara haƙuri. An daɗe ana cutar da ku, an daɗe ana muku mulkin mallaka. Wannan bawan Allah mai kishin ƙasa ya zo yanzu, ba lallai ne a ce ya iya kai tsaye ba. Don Allah, in ya yi kuskure a taya shi, domin abin da za su sa rai a ce cikin lokaci ƙanƙani ya mai da Nijar kamar Ingila ko Amerika, ba zai yiwu ba. Yanzu su mutanen Faransa suna nan suna zagon ƙasa har yanzu. Suna nan suna zagon ƙasa, ba za su bari ba, kuma akwai mutanen banza a Nijar ɗin da ake amfani da su har yanzu. Ya Allah, ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya. Ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya.
Amin.
Mazansu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Su shigo Najeriya su ƙara aure. Ku ce amin.
Amin.
Matansu Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Mazanmu su shiga Nijar su ƙara aure.
Amin.
In za a gyara.